Tsohuwar soyayya, kashi na 27. A perfect romantic night. Taimaka mata ya yi ta kwanta kan gado yana mata sannu. Ba ƙaramin tausayinta yake ji ba, it's not easy for her, ya sani. But duk abin da ya yi, ya yi ne don farin cikinta. All he wants shi ne ta samu farin cikin da ta rasa shekaru 30 da suka wuce. Lokacin da ya fito daga ɗakin sai ya tura wa Aliya text kamar haka: "Activate plan B." Tana ɗaki ta ji shigowar text, ta ɗau wayan ta karanta. Tashi ta yi ta sa room slippers ɗinta ta fito ta wuce ɗakin Ji. A kan sallaya ta same ta tana jan carbi, ta zauna gefenta tana faɗin, "Ji, akwai magana da nake so mu yi. Ki rage addu'anki mu yi magana." Sai da Ji ta ƙara minti 10 kafin ta juyo ta kalli Aliya tana faɗin, "Menene?" "Ji, ki yi wa Abba magana ya ƙara aure don Allah." "Yau kuma?" "Ji, Abba har yanzu da ƙarfin shi fa. He's just 55 years, kuma kin ga ba daɗi baƙi su zo gidan nan su ga babu mata a gida." Aliya kenan. Idan baki yana yagewa saboda magana, da bakina ya yage. Abbanku da kike gani ba auren da zai yi. Lokacin auren marigayiya ma da ya aka yi ya aure ta. Ku dai ci gaba da yi masa addu'a har Allah ya ganar da shi gaskiya. Aliya ta kalli Ji ta ce, "Abba ba zai iya auren kowace mace ba, amma akwai mace ɗaya da ta dace da shi." Ji ta zuba mata ido tana jiran ƙarin bayani. Aliya Badamasi Bulama. "A ina kika santa?" Ji ta faɗa da sauri. "Na san komai Ji, komai. Ta riga ta gama idda, ki wa Abba magana don Allah." Ji ta yi shiru tana tuna baya. Da ya san zai ganta har ya sa ta kuka da bai fita yau ba. She's went through a lot. The last thing da zai mata shine ya sa ta kuka. Kuma gashi dalilinsa ta zub da hawaye. Yadda ya ganta, she looks better than ranar da aka yi dinner ɗin retirement ɗinta. "I'm sorry Aliya," ya furta a fili. Ƙarfe 5 Zaid ya zo gidansu, ta tambayi Ji kafin ta fita. Har Ji na tsokalar ta wai ashe an kusa shan biki. Ganin Abba ba zai dawo ba sai bayan isha ya sa ta gayyaci Zaid ɗin. "Wa mako ya aka yi, ka gaya mata?" Ya girgiza kai. "Why?" Rankwashinta ya ce, "Baki ga halin da ta shiga ɗazu da safe ba ne? Kina so ta sake samun panic attack ne? Oh, sorry. Kin gaya wa granny ɗinki?" With excitement ta ce, "Yes, kuma ta ce yau da dare za ta masa maganar." "That's good." Shiru ne ya ratsa cikin motar, ganin shirun ya yi yawa ya sa ta ce, "Bari in tafi." Ya juyo a hankali yana kallon ta, ganin kallon ya yi yawa ya sa ta tsargu. "Wamako, you're making me uncomfortable." "Why?" Wayar ta ya shiga ringing, ta yi saurin ɗauka. Ismail ne ya kira yana tambayar ina take. "Ke da waye a motan?" Ya tambaya da ƙarfi bayan ta ce masa tana cikin mota. Dama ya shigo gidan ne Ji ke ce masa Aliya na hira a waje, shine hankalinsa ya tashi. "Zaid," ta faɗa a hankali. Ismail ya haɗiye wani abu da ya tsaya masa a maƙogwaro da ƙyar ya ce, "Sai kin shigo." Tana ajiye wayar Zaid ya ce, "And who's calling?" "Yayana." "Yayanki? Listen girl, I'm the only brother you've got. Ba na son shirme. ‘Yar yarinya da ke har kin fara tara samari?" Ya faɗa yana hararanta. "Believe me Wamako, yayana ne. Jikan Ji ne." "I see. Allah fa," ta faɗa cikin sakalci. Suna cikin cin abincin dare, Abdul ya ce, "Abba, wai Ji ta ce Princess ta yi saurayi." Abba ya ɗago ido yana kallon Aliya da ta yi wuri-wuri da idanu. Ji ta ce, "Amma yaron nan Allah ya maka albarka. Abin da na ce muku sirri ne?" Abdul ya ce, "Ban gaya wa kowa ba fa, Abba kawai na faɗawa." Abba ya ce, "Allah ya sanya alkhairi." "Abba, he's just a friend," Aliya ta faɗa ganin yadda fiskar Abba ya canja. Haidar ya ce, "Abba, and he has a very cool car." Ya taɓa Amir yana faɗin, "Amir, meye ma sunan motar da ya zo da ita?" Ismail ya kwaɓi bakin Haidar yana faɗin, "Gulman ya isa haka." Tun da aka yi maganar saurayi, Abba ya losing appetite ɗinsa. Bai fi cokali biyu ya ƙara ba ya tashi. Ba wai it's wrong ba ne Aliya ta yi saurayi, maganar ce kawai ta zo a wrong time. Yana shiga ɗakinsa ya fara shirin bacci. With all that happened today, bacci kawai yake ganin zai sa ya ji sauƙin raɗaɗin da yake ji. Yana gama saka pajamas nashi, aka fara ƙwanƙwasa ƙofa. "Come in." Aliya ce ta shigo. "Abba, I am sorry. He's just a friend. Ji misunderstood everything." Murmushi ya yi ya mata nuni da ta zo gare shi. Ta ƙaraso ta rungume shi. "I am not angry.
Idan saurayi ne ma, my princess ai ta girma. Murmushi ta yi ta kuma shigewa jikinsa. Bayan fitan Aliya ya kwanta, amma ko minti 5 bai yi ba aka fara kiran wayansa. Ya duba ya ga Hajiya Jiji. Yana ɗauka ta ce ya same ta a ɗaki. Cikin ransa yake tunanin ƙila akan abin da ya faru a wajen dining ɗazu za ta yi masa magana a kai. Lamiɗo, ina neman alfarma a wajenka, ta faɗa bayan ya samu waje ya zauna. Hajiya Jiji, wani alfarma kenan? Ya faɗa cike da raha. Ina so ka yi aure. Ka ga yanzu tsufa ta kama ni, gashi Aliya ma ko ba jima ko ba daɗewa aure za ta yi. Haka za ka ƙare rayuwarka cikin kaɗaici kenan? Ya sunkuyar da kai ya rasa abin faɗa. Wannan maganar tun suna ƙasar waje take masa, har suka dawo Najeriya, kuma har yau a wajensa amsa ɗaya ce, ba zai iya ƙara aure ba. Baka ce komai ba. Hajiya, a ƙara min lokaci, zan yi insha Allahu. Sai Abdul ya yi aure ya hayayyafa? Hajiya, kin san samun mace da za ta riƙe min ‘ya'yana tsakani da Allah a yanzu akwai wahala. Ba na son na kawo wacce za ta watsar da kan ‘ya'yana. Hujjarka kenan koyaushe, Lamiɗo. Sai dai yanzu ba ka da wani fargaba domin wanda nake so ka aura za ta riƙe maka ‘ya'ya tamkar ita ta haife su. Ya ɗago da sauri yana kallonta da mamaki. Hajiya, idan ba damuwa maganar auren nan don Allah mu bar shi. Idan da rabo zan yi a gaba, amma ba yanzu ba. Aliya nake so ka aura. Idanu ya zaro waje yana jin wani shock a tattare da shi. Aliya ɗin dai da ka sani, ‘yar marigayi Alhaji Bulama. Hajiya, tunda Allah ya baka dama yanzu sai ka yi amfani da damarka. Hajiya, mijinta bai daɗe da rasuwa ba, ta ya zan fara irin wannan maganar? Ka ji min shirme. Lamiɗo ta gama takaba fa. Aliya ta ce wata 2 da suka wuce ta fita daga takaba. Meye a ciki idan ka nemi aurenta? Chatting Aliya take lokacin da Abba ya buɗe ƙofar ɗakinta. Ta yi saurin tashi zaune don it's strange Abba baya shigo mata ɗaki ba tare da ya ƙwanƙwasa ba. A ina kika san Aliya Bulama? Ya aka yi kika santa? Princess, yaushe kika fara shiga zancen manya? Abba, did you check my diary? Ta taso da sauri ta shige jikinsa tana faɗin, Abba, ka yi haƙuri. I saw it by mistake shine na karanta, please ka yi haƙuri. Ta san lagonsa baya taɓa iya juran mata faɗa. Have you met her? Ya faɗa a hankali. Yes, amma bata san ni ‘yarka ba ce. Ajiyar zuciya ya yi ba tare da ya ce komai ba. Zaid na dawowa daga gidan su Aliya, kai tsaye sashen Mom ya shiga amma ba ta nan. Eliza da ke goge falon ya tambaya, ta ce masa Mom na wajen Inna. Da sauri ya fita saboda ya san yanzu haka masifa take wa Mom. Kuma wallahi ba zai yarda ba. Idan ta kai shi maƙura ma koranta zai yi a gidan. A hanya suka haɗu da Mom ɗin. Mom, me ta ce miki? Mom ta yi murmushi tana faɗin, har ka dawo? Yau Zara ta sallame ka da wuri kenan? Hannun Mom ya kama ya ce, Mom, don Allah me tsohuwar banzan nan ta ce miki? Zaid, please. She's your grandmother, ka daina kiranta haka. Whatever. A falon Mom ɗin suka yada zango. Mom ta zauna a kujera, shi kuma ya zauna a ƙasa ya ɗaura kansa a cinyarta. A hankali take shafa gashinsa ta ce, Son, ya maganarka da Zara ne? Inna ta fara ƙorafi. Mom, ki ƙyale tsohuwar nan ta yi ta haukarta ita ɗaya. Idan ta gaji da kanta za ta daina, ba ruwanta da rayuwata. You are not getting younger fa, ni ma ina son ganin jikokina. Idan kina so na yi aure nan kusa sai kin min wata alfarma. Son, menene? Ka san ba abin da za ka tambaya da ba zan maka ba. Ya ɗago da kansa ya ce, ki min alkawarin ba za ki kuka ba. Ok, ba zan yi kuka ba. Hannunta biyu ya riƙe ya ce, Mom, don Allah ki amince ki auri Professor Sa'id. Zaid! Ta faɗa da ƙarfi. Mom, I know everything. Na san komai. You still love him. Ki aure shi don Allah. Farin cikinki yana tare da shi ne. Your complete happiness is with him. Hawaye ne suka fara gangaro mata, ya yi saurin sa hannu ya fara gogewa. Mom, please ki daina kuka. I just want you to be happy. Nobody will stop you from marrying him now. Nobody. Zaid, ya isa haka, ya isa. Abin da kake faɗi ba mai yiwuwa ba ne. Ya ɗaura kansa a cinyarta ya fara kuka yana roƙonta, please Mom, please ki aure shi. Tana kuka yana yi, babu mai rarrashin kowa. Ƙarshe Mom ɗin ne ta janye jikinta ta shige ɗaki ta ci gaba da kuka. Ina za ta iya auren Sa'id? Ya riga ya mata nisa. What will people say? Me mutane za su ce? Mijinta na mutuwa ko shekara bai yi ba ta auri tsohon saurayinta? Kai no, ba za ta iya ba.
Ba ta tunanin ma za ta ƙara aure har ta koma ga mahaliccinta. Nan da watanni 2 za ta cika shekara 50 a duniya. Me take buƙata kuma a rayuwarta? What else does she want da ya wuce ta ci gaba da bauta wa Allah har ta koma gare shi? Ba ta samu yin bacci ba sai can tsakar dare. Wasa-wasa waɗannan tsofin masoya kowa ya yi biris da zancen sake haɗewansu. Ita Mom tana ba da uzurin ba za ta sake aure ba, ta yi girma a yin wani auren. Shi kuma Abba yana faɗin ko zai nemi auren Mom ba yanzu ba saboda ya yi wuri. Ganin Plan B bai yi tasiri ba ya sa Zaid da Aliya suka activating Plan C. Maiduguri Zaid ya je, inda ya sanar da Amma halin da ake ciki tare da roƙonta ta yi wa Mom magana ko za ta amince. Amma ta ji daɗin zancen nan, ta kuma nuna masa za ta yi wa Mom ɗin magana. A wajen Abba ma Hajiya Jiji da Aliya haka suka sa shi a gaba. Ranan Aliya ta zauna a gabansa ta dinga yi masa kuka, dole sai da ya amince akan zai auri Mom. Amma ta kira Mom akan tana son ganinta, don haka ta shirya ta tafi Maiduguri. Wannan ya sa Zaid ya yi wa Aliya magana saboda this is the perfect time da ya kamata Abba da Mom su samu damar tattaunawa. A kwananta na biyu da zuwa Maiduguri, tana zaune a kan sallaya tana azkar sai ga Rabi mai aikinsu ta shigo akan ta fito ta yi baƙo. Baƙo kuma? Ta faɗa cike da mamaki. Bayan fitan Rabi daga ɗakin, ta cire hijabin sallarta ta ɗau wani ta saka ta fito. Da sallama ta shigo falon tana kai dubanta ga inda baƙon ke zaune. Lokaci guda ta tsaya cak ganin baƙon da ke neman ta. Ta sunkuyar da kai tana ƙoƙarin daidaita numfashinta yayin da bugun zuciyarta yake ƙaruwa. Ta fi minti 3 tsaye kafin ta zo ta zauna tana faɗin, "Sannu da zuwa. Fatan kin wuni lafiya," ya faɗa yana kallon ta, gaba ɗaya a takure take. Tsoro take ji a can ƙasan zuciyarta. "Lafiya, ya hanya?" "Alhamdulillahi." Shiru ya ratsa falon na wasu mintoci kafin ya ce, "Hajiya Aliya, na zo ne da ƙoƙon barata a karo na biyu. Ina fata wannan karon Allah ya bani sa'a." Maimakon ta bashi amsa sai ta ce, "Hamma, ya iyali?" "Alhamdulillahi, suna lafiya. Sun ma ce na gaishe ki." "Na gode. Hajiya Aliya, ki bani dama na turo magabatana." Ta zaro ido da sauri tana kallon sa. "Don Allah ki bani dama," ya faɗa da raunatacciyar murya. Ta fara girgiza kai tana hawaye. "Hamma Sa'id, ka yi haƙuri don Allah. Ba zan iya ba. Mu haƙura da juna don Allah," ta faɗa murya na rawa. "Ba zan iya haƙura ba, amma zan baki lokaci. Zan jira ki har lokacin da za ki amince da ni." Daga haka ya tashi ya fita daga falon. Ta kifa kai ta fara kuka. Tana son shi. Ba ta taɓa daina son shi ba, kuma ba za ta taɓa dainawa ba. Amma aurensa akwai wahala. Maybe sabon da ta yi da rashinsa ya sa take tsoron kasancewa tare da shi. Da dare Zaid ya kira ta yana fushi da ita har da cewa idan bata auri Abba ba, shi ma har ya mutu ba zai yi aure ba. "Zaid, please, ba za ka gane ba ne." "Mom, I don't give empty threat. Idan kin shirya ganina unmarried har ƙarshen rayuwata shikenan, kar ki auri Abba." "Mom, you love him, kina son shi. Ban san me zai hana ki aurensa ba." Son ya katse kiran kafin ta ƙarasa maganarta. Ba Zaid ne kaɗai ya yi fushi ba, har da Amma. Amma kan cewa ta yi tunda ba za ta yi auren ba ta tattare ta koma can Abuja. "Amma ki gane." "Me kike so na gane? Ke fa ba yarinya ba ce da za mu dinga miki faɗa akan abin da kin sani alkhairi ne a gare ki. Wannan mutumin kina son shi, ba wai ba kya son shi ba. Amma ki dinga hukunta kanki saboda tsoron mutane? Mace ba ta taɓa girma a aure, balle dukanku biyu rufa wa junanku asiri za ku yi. Iyalinsa ta rasu, ta bar mishi ‘ya'ya, shin ba za ki aure shi ki kula masa da yara ba ki samu lada a wajen Allah?" "Shikenan Amma, na amince, na amince," ta faɗa tana goge hawaye. Ƙarfe 11 na dare har ta kwanta Zaid ya kira ta yana faɗin Mom ta amince. Aliya ta sa ihu tana rawa, ita ta manta ma dare ne, sai da ta ji muryan Abba na faɗin, "Princess, are you okay?" "Yes Abba, farin ciki kawai nake ciki." Ita kaɗai a ɗaki ta fara taka rawa. Ba don dare ba ne da ba abin da zai hana ta kunna kiɗa ta dinga tiƙar rawa. Sati ɗaya bayan amincewarta aka ɗaura auren Aliya Badamasi Bulama da Professor Sa'id Aliyu Modibbo bisa sadaki 50,000. A cikin compound ɗin gidansa aka ɗaura auren, kuma ba laifi mutane sun zo duk da ma abin ya zo bagatatan. Da yake bazawara ce ba wani hidima da za a yi, tarewanta sai nan da sati 2, don haka sai lokacin za a yi waliman tarewarta.
Kamar wata budurwa ko kuma yarinya haka amma ta kirawo mai gyara daga Nijar aka fara gyara ta. Ga mutanen Borno ma ba a bar su a baya ba, su ma suna nasu. Gaba ɗaya kunya ma take ji, wai da girmanta ake ta mata wannan gyaran. Tun gyaran da aka mata lokacin haihuwan Zaid bata sake yin wani gyara ba. Kullum sai Zaid ya kira ta sun yi hira yana tambayar lafiyarta. Zaid yana dawowa daga sallar Isha ya tarar da Inna tana ta zuba masifa. Bai kula ta ba ya wuce zai haura sama ta ce, "Zo nan don ubanka. Kai ne ka goya wa uwarka gindi akan ta yi aure? Watan Ahmad nawa a ƙasa har za ta yi aure? Wato bayan ta kashe shi shine za ta auri tsohon kwartonta ko?" Saukar mari ya hana ta ƙarasa maganar. "Look, old woman, yau ne rana ta ƙarshe da zaki disrespecting mahaifiyata na ƙyale ki. Wallahi duk hatsabibancinki na fi ki. Ba abin da zai hana na fasa miki kai da bindiga. Idan auren Mom ya tsole miki ido, ke ma ki je ki yi mana. Na ga ke ma bazawarar ce." "Zaidu, Zaidu ni kamara, Zaidu." "Mayya munafuka, hatsabibiya, annamimiya, kila. Ina gama cin naman mutane kike yi ɗanye, shi yasa kike da taurin rai haka. Dama 'yar maharba kan ai sai haka." Ya nuna kansa ya ce, "Kin ganni nan? Wallahi na fi ƙarfinki idan baki yi hankali ba. Kwanan nan zan aika ki inda kika aika mijinki da sauran mutanen da kika kashe." Inna ta yi zaman dirshan tana kuka, wai jikanta ke gaya mata maganganu haka. Gaskiya ba zai yiwu ba. Ita da take burin ya shiga harkar siyasa nan da shekaru kaɗan ya nemi kujerar gwamna. Hajiya Fatima ne ta shiga ba wa Inna haƙuri tana ƙoƙarin ɗaga ta. Inna ta ce, "Bar ni Fatima, bar ni na yi kukan takaici. Wai yau dan ba Ahmad shine ɗansa ke ci min mutunci haka? Wallahi da shi da uwarsa sai sun ci ubansu. Gaba ɗayansu sai na nuna musu ko wace ce Hajiya Asma'u Wamako." Walima aka yi mai lafiya ranar Alhamis. An ci an sha kuma an yi wa'azi. Ranar Juma'a Zaid ya taho da Mom Abuja. A airport Abba da tawagarsa ke jiran su. Gaba ɗaya kunya Mom take ji, wai yau ɗanta ne ke raka ta gidan miji. Ganin Aliya kusa da Abba ya sa ta fara kallon Aliyar tana kuma kallon Zaid da mamaki. Aliya ta yi dariya ta ce, "Yes Mom, ni ‘yarsa ce." Abba ke jan motar, Mom na gaba yayin da Zaid, Aliya da Abdul ke baya. Ɗaya motar kuma Ismail ne sai Amir da Haidar a ciki. Abba ne ya fito da sauri ya buɗe wa Mom ƙofa, tana fitowa ya saƙala hannunta cikin nasa ya ce, "Welcome home, my love." Ta yi murmushi. Aliya da ke gefe ta ce, "Oh, so cute." Zaid ya ja kumatunta ya ce, "Gulma ko?" Jiji aka bari a gida, ita ma ta sha ado tana jiran ma'auratan. Tana shigowa Jiji ta sa kabbara tana faɗin, "Alhamdulillahi. Allah na gode maka da ka sa na ga wannan rana. Marhaba marhaba zuciyar Lamiɗo." Mom tana ƙoƙarin tsugunawa ta gaida Jiji, Jijin ta hana ta tana faɗin, "A'a Aliya, Jijinki ce fa." Sai ga hawaye a idon Mom. "Kul kika yi kuka, yau ranar farin ciki ne." Bayan an zauna Aliya ta je ta ɗauko cake ɗin da aka ordering da yake ɗauke da happy birthday, ɗayan kuma happy married life. Yau Mom ke cika shekara 50 a duniya. Tare suka yanka cake ɗin yayin da Ismail yake recording wajen a kyamarar Aliya. Da aka gama aka fara ɗauke-ɗauken hoto. Aliya ta je ta kunna kiɗa, falon gaba ɗaya ya ɗauka. Mom da ke zaune tana ta zuba murmushi, Aliya ta je ta kamo hannunta ta ce, "Mom, let's dance. Today is a happy day." Mom dai tsayuwa ta yi tana murmushi yayin da Aliyar ke ƙoƙarin girgiza ta. Kafin ka ce mai sauran mutanen ma sun shiga. Barin ma Haidar da ke son rawa kamar me, Jiji kawai aka bari zaune tana kallon su tana dariya. Mom ma ta ɗan fara takawa yayin da Abba ya fito da kuɗi yana mata kari. Ganin yadda Aliya da Zaid ke rawa har wani tattaɓa ta yake ya sa Ismail zare jikinsa ya bar falon. Ɗazu da Zaid ke shafa wa Aliya icing sugar a fuska sai da ya ji kamar zuciyarsa za ta bulluƙo. Dole ya bayyana mata abin da ke zuciyarsa kafin maganar ji ya tabbata. Aƙalla sun kai 2 hours ana bidiri, an ci, an sha, kuma an girgije. Ganin magariba ta doso ya sa aka fara tattara wajen. Abba ne ya yi wa Mom jagora zuwa ɗakinta. Kissing goshinta ya yi ya ce, "Bari in je masallaci ko?" Ta gyaɗa masa kai. Bayan ya fita ita ma ta shiga banɗaki ta watsa ruwa sannan ta ɗauro alwala. Sallama ya yi ya shigo ɗakin matarsa kuma masoyiyarsa. Tana zaune a sallaya tana jan carbi. Ya ƙaraso ya tsuguna wajenta ya ce, "Amarya, ki zo ki min rakiya mana." Yana maganar yana shinshina wuyanta. "Ka bani minti 5 don Allah." "Take your time, my love," ya faɗa yana komawa kan gado. Da ta ƙarasa addu'an ta naɗe sallayar ta ce, "Na gama."
Ya kamo hannunta ya mata jagora zuwa ɗakinsa. Sallah suka gabatar raka'a biyu, sannan ya kawo mata kazarta, tana gani hawaye ya fara zubo mata. Tunowa ta yi da Ahmad, yadda first night ɗinsu ya kasance. "I am sorry, Aliya, don Allah kar ki yi kuka, don Allah." Ta gyaɗa masa kai tana sa hannu za ta goge hawayen, ya riƙe hannun. Matsowa ya yi sosai ya sa harshensa ya fara lashe hawayen. Wani yar ta fara ji a jikinta, haka ya lashe hawayen nan tas. Kaɗan ta ci naman, ta ce ya ishe ta. Ita ta fara shiga banɗaki ta wanke bakinta, kafin ta fito shi ma ya shiga. Yana fitowa ya kashe wuta ya bar dim blue light na ɗakin. Dogon hijabin jikinta ya cire, yana tsaye idonta a ƙasa. Gaba ɗaya kunyansa take ji. Ƙaramar rigar bacci ta sa ja. Hannunsa da ya kai yana shafa bayanta ya ci karo da tabon ciwuka. Tausayinta ne ya shige shi. He promised to make her feel happy ta kowane fanni. "I love you," ya raɗa mata a kunne. Wuyanta ya shiga kissing a hankali, yana yi yana shafa bayanta. Tun da ya fara taɓa ta take jin jikinta na amsa saƙonninsa. A hankali ya fara ƙasa-ƙasa da riganta har ta faɗo ƙasa. Bakinsu ya haɗe yayin da hannunsa ɗaya ke wasa da nipple ɗinta. She missed the taste of his lips. She missed everything about him. Yadda kiss ɗin ke fisgarta ya sa ta sa hannunta duka biyu ta ƙara jawo shi jikinta sosai. Lokacin da ya raba bakinsu, hannu ya sa yana shafe fuskarta. "I love you, Aliya. I love you very much." Ta yi saurin kama bakinsa tana tsotsansa a hankali. Ji take su dawwama kawai a haka. Ya sa hannu ya fara ƙoƙarin cire jallabiyarsa. Ta sa hannu ta ƙarasa cire masa. Bakinsu sarƙe cikin na juna suka sauka a kan gadon, sun jima suna yin passionate kiss kafin ya janye bakinsa. Addu'ar saduwa ya yi sannan ya cusa abinsa cikin abinta, a hankali yake turawa yana yi yana shafa nipples ɗinta. A a ya ɗan tsaya ya kalle ta ya ce, "Pain?" Idonta a rufe ta ce, "Pleasure." Murmushi ya ce, "I love you, Aliya." Sannan ya haɗe bakinsu ya ci gaba da swinging abun shi cikin abinta. Wata duniya ta ji ta daban, like kamar a iska take tafiya. It's true, duk daɗin sex idan da masoyi ne to daɗin na daban ne.